Yanzu ni na fi ƙarfin shinkafa, ai ba za ka ganni a gun shinkafa yana karɓa ba a layi. Ƙarya ce, ba wanda ya fi ƙarfinta. Wanda suka fi ƙarfin baka gansu ba. Kaga Ali Jita a wajen, kaga Ali Nuhu a wajen, kaga Ado Gwanja a wajen, kaga Musbahu an fara a wajen, kaga MC Ibrahim Sharokan a wajen. Akwai wanda sun fi ƙarfin abin, an neme su su zo kuma su zo ba saboda sun fi ƙarfi. Duk wanda ya ce ma ya fi ƙarfi ka gan shi a wajen, ƙarya yake maka wallahi. Inda ya fi ƙarfi wallahi ba zai ci ba. Abale wani mutum ne wanda in ka kalli bidiyon da na masa, ba cin mutuncin shi ne ba, ba kuma kaskanta shi ne ba. Dan a bidiyon na faɗi wasu abubuwan da ba ma kwalitin shi ba ne, bai ma kai haka ba. Na ce a Lagos ana manna hotunan shi jikin nafe, jikin waya. Ban taɓa zuwa na gani ba, ƙarya nake yi.
Masu sauraron mu, kai tsaye muna tare da Aminu J Town. Malam Aminu, barka da warhaka.
Barka dai, ina gajiya.
Alhamdulillah, za mu so ka gabatar da kai.
To, ni dai kamar yadda kowa ya sani, sunana Aminu Abdullahi, amma dai an fi sani na da Aminu J Town a musamman kafa ta TikTok.
Na'am.
Kuma ni ɗan Jos ne, a Jos aka haife ni, amma dai kusan bayan an girma dai an fita nema har Allah ya sa zama ta dawo da mu Abuja. Kuma presently da nake ma magana, da iyalaina da kowa dai a nan Abuja nake da zama yanzu.
To Aminu J Town, an ji ku kuna musayar kalamai da wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood irin su Abale Soja Boy da kuma Nuhu Abdullahi da Garzali Miko da ma Sultan. Shin me ya kawo wannan sa'insa da musayar yawu da kuke yi?
Gaskiya ne. To, ai ka san yadda kowa yake ɗaukan abu, mu a gwajen mu ba musayar yawu ba ne, kawai dai shawari ne muka bayar. Yan fim wasu mutane ne da tun muna yara muke kallon su, kuma mun san suna da mutunci da daraja. A mutunci da darajar siyasa, duk wani ɗan siyasa yana son ya ga ya kulla alaka da su saboda ya san suna da ɗimbin mabiya. Sai muka ga an buɗe wata hanya da kaman a namu tunanin hanyar zai zama irin ya kashe musu mutunci da daraja. Misali, ɗan fim, mutumin da duniya take mai kallon in ya faɗi abu za a ji saƙon shi na isa ko ina, kuma a gan shi a layi ana bashi 10,000, 20,000, ana bashi shinkafa, kuma wannan shinkafan ana magana cewa ta fito ne daga hannun wani ɗan siyasa. Duba da irin halin da ƙasa take ciki yanzu na abubuwan tsaro ya taɓarɓare da sauransu, wanda abin da ɗan Najeriya yake so, musamman ɗan arewa yanzu, shine kawai magana tsaro, a bashi ya zauna lafiya. Sai muka ga mutumin da ake maganan yana da alhakin ba da tsaro a ƙasa, ma'ana Nuhu Ribadu, ana maganan shi yake ɗauko shinkafa yake raba wa 'yan fim, wanda kullum fitowa muke muna tura saƙo dare zuwa ga wannan bawan Allah cewa ƙasa babu tsaro, a taya mu gaya masa, musamman mutanen da ke kusa da shi. Sai muka ga wanda suka fi mu alaƙa da shi suke iya ganin shi kai tsaye, yana iya ba su shinkafa su zo su raba wa mutane. Sai muka kalli abin ta wani ɓangaren cewa ai ba za su iya gaya masa cewa ga gaskiyar halin da ƙasa take ciki ba, tunda shi dai kunnuwa shi ba da yawa ba ne, dole kunnensa ɗaya ne, abin da yake ji shi yake iya ji.
Amma Aminu J Town, baka ganin shi rabon shinkafar ya zo a wani lokaci da ake buƙata, musamman na jin kai a lokacin da ake ibadar azumi?
Eh, ya zo a wannan lokacin, amma mu a namu tunanin in dai ba siyasantar da lamarin aka yi ba, bai kamata a fito in public ana nunawa ba. In dai yayi ne don ya taimaka ma ƙungiya ko masana'antar fim, ya kamata a tara su a gida ne ko kuma a wani gu keɓaɓɓe a ba su ba tare da an musu bidiyo an nuna ba. Amma nuna wanda aka yi, mu muna ɗauka an ɗauki abun matsayin siyasa ne. Mun san duk wanda aka ba shinkafa a gun yana da mabiya, yana da masoya. Daga lokacin da ake baka abu masoyinka yake gani, to fa a lokacin wanda yake baka abun baka saka fito ka gaya masa gaskiya ba.
To menene ya kawo ga cacar baki da kuma musayar yawun da kuke yi tsakanin su Abalan na ganin cewa sun karɓi waccan shinkafa bayan sun ce su ma mabukata ne?
To ai Abale wani mutum ne wanda in ka kalli bidiyon da na masa, ba cin mutuncin shi ne ba, ba kuma kaskanta shi ne ba. Dan a bidiyon na faɗi wasu abubuwan da ba ma kwalitin shi ba ne, bai ma kai haka ba. Na ce a Lagos ana manna hotunan shi jikin nafe, jikin waya. Ban taɓa zuwa na gani ba, ƙarya nake yi. Na faɗa ne kawai don in ɗaga darajar shi kuma ya gane cewa yana da wannan mahimmancin, kuma mu muna kallon shi a matsayin haka ne. Sai nake ce mai bai kamata kaman shi a gan shi a layin karɓan shinkafa ba, ina ganin kaman haka kaskantar da shi ake, kuma hakan zai rage masa daraja da sauransu. Shi kuma sai ya ɗauki abin da faɗa, duba da dama already mun daɗe muna wasu abubuwa da ya shafe su wanda ba su jin daɗi. To yanzu sun samu wata dama da za a mayar maka martani, a just like irin kaman irin ina jin haushinka, so yanzu ka zo gabar da zan mayar maka ko kuma ɗau mataki a kanka. Amma mu ba mun mai magana don cin mutunci ba, kima shi da darajar shi muke dubawa. Ko ni yanzu da nake ban kai shi ba, ba za ka iya tsaya kana ban shinkafa kana ban bidiyo ba. So ya ɗauki abin da zafi ne, amma ni a nawa tunanin Abala mutum ne mai kirki, yana da hankali da fahimta. Ziga shi aka yi, zargin da nake kenan, wasu ne suka ziga shi, wannan yaron sun raina ka ne, kaza yayi kaza, ya fito yayi maganganun da yi. Abin da muke so mu nuna wa mutane shine dan fim wani mutum ne da yana da alaka da dan siyasa.
Duk mutumin kuma da yake ɗauko abinsa ya baka, baka isa ka gaya masa gaskiya ba, saboda kana tsoron idan ka gaya masa gobe ba zai baka. Wannan ita ce hakikanin abin da muke haska musu na cewa duk wani mutumin da yake faɗa a ji ko kuma yake da wata daraja ko kuma ɗan siyasa yake ganin shi da balu, mu guji karɓan abin hannun 'yan siyasa saboda mu samu damar gaya musu matsalar da muke ci, kuma don dole su kawo mana maslaha akan wannan. Shine ainihin gundarin saƙon. In dai zaka dinga bani kuɗi, to ba zan iya gaya maka gaskiya ba. In zaka iya bani shinkafa, ba zan iya gaya maka gaskiya ba, saboda kullum abin da zan samu a gunka shi nake dubawa. Wannan shine ni iya saƙon da nake so in isar dama.
Baka ganin watakila kamar akwai wata hanya da suke iya isar da saƙon talakawan ba tare da sun fito sun ga wa duniya ba?
Eh to, ai ta siyasa wani abu ne da ake yin ta a bayyane, ba wai abu bace ta munafurci ko kuma wani abu ne da ya shafi wai ka ce za ka yi shi a ɓoye. Yadda 'yan siyasan nan a fili suke fitowa su mana kamfen, yadda idan sun ci a fili ake fitowa a ce mana wani ne shugaba, yana da kyau duk wanda zai gaya wa ɗan siyasa magana ka gaya masa a fili. Idan ya ji kuma a fili, za mu ga aikin da ya na cewa ya daƙile wannan matsalar. Komai a bayyana ake yin ta ta harkar siyasa, ba wani magana bayan gida.
Wasu na ganin kamar cewa watakila ko don ba a yi maka tayin shinkafar da kuma kusanci ga 'yan siyasar ba yasa kake fitowa kake kalubalantar su, musamman idan gaba ta zo irin wannan.
Ai ina ganin a cikin 'yan fim ɗin nan da kake gani, majoratin su babu wanda ban fi shi kusa da 'yan siyasa ba, saboda ni a Abuja nake. 'Yan siyasan nan nakan haɗu da su a masallaci a sallan azahar, la'asar, da ni ba ni da shamaki da su. Kafin ɗan fim ya iya ganin ɗan siyasa, sai ya biya kuɗin jirgi ko na mota daga Kano ko wani gari, ya zo ya kama hotel, an ba shi appointment, wanda ni da daman 'yan siyasan nan babu wannan shamakin tsakanina da su. Kuma haka bai hana in yi bidiyo in gaya musu gaskiya ba, dan na san in ni one in one na gaya maka ya dai ka ce ka ji, amma abun ba zai tasiri ba. Ni ba wai an mun yin shinkafa ko ba abun ba ne yasa na fi su kusa da 'yan siyasa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni na yi ne kawai saboda mafitar ƙasata da al'ummata, amma ni dan siyasa wai ya mun yin shinkafa ko kare mun, dukkan su na fi su sanin inda ake zuwa karɓi shinkafan wallahi.
Wai to kamar ana ganin tunda akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninku, duk da kana sukar lamuransu da kuma abubuwan da suke fitowa suke, wai me yasa Aminu J Town bai kira su a waya sun yi magana baki da baki ba?
To, da farko ka ce ina sukan lamuransu, ba suka nake ba, yawanci ni gaskiya nake gaya musu, saboda da harka ta ce ko ban yi harkar fim ba, na yi harkar wake-wake wanda kowa ya san a kai, kuma majoratin wanda suke fim din akwai iyayen gidana, akwai kuma abokanai na, yanzu ma akwai ƙannena suna shiga. So ba suka ba ne magana suka da ka kawo, gaskiya ce muke gaya musu saboda su gyara masana'antar su, su san darajar kansu, su gane cewa su wasu mutane ne masu daraja a cikin al'umma. To a kullum hanyar da muke bi wasan isar musu saƙon ne suke ganin ta kamar cin mutunci. Sannan maganar cewa mu kira su a waya, abu ne suka yi shi in public, in public ya kamata a gaya musu, saboda wanda yake ganin abin da suke daidai ne ya gane kuskure ne, shi ma gaba kar yayi.
An ji Abale ya fito yana neman yafiyar waɗanda ya ɓatawa, watakila kana daga ciki. Ya kake ganin kamar irin wannan yafiya da ya nema da kuma sulhu da suke nema idan irin wannan abu ya faru?
A'a, no, ran da abun ya faru washe gari akwai abokin Abala ana ce mai Musbahu Amfara, wanda yana nan a Maraba. Musbahu Amfara ni kuma ba wai matsayin aboki na ɗauke shi ba, mai gidana ne. Ina mutunta shi, ina respecting ɗinsa. Shi ya kira ni ya ce min, "Aminu, ka san alaƙata da Abale kuma ka san alaƙata da kai. Wannan abun da yake faruwa tsakaninku kamar kuna gwara mun kai ne, ba wanda zan iya bin bayan shi a cikin ku. Dan Allah dan Annabi abun nan ya dakata." Shi kuma Musbahu ya kai ya kira ni ya tsayar min ko ya mun faɗa ya ce in bari in bari, saboda ina mutunta shi. Na ce to na ji. A take ya kira Abala ya haɗa mu conference. Abala ya gaya min shi bai ji daɗin yadda na yi abin in public ba ne, kaza yayi kaza, kaza yayi kaza. A gun muka gama magana, magana ta wuce. Tun daga nan ban sake yin bidiyo akan maganar ba har yanzu, saboda dama already mun sasanta ni da shi. Sako na ga yan fim shine kar ku dinga amfani da kyakkyawan alaƙar da kuke da shi da masoyanku kuna tallata musu mutanen da za su iya shekara 4 ana kashe su ba za su iya ɗauka musu mataki ba. Wannan shine babban kira na, a daina amfani da ƙauna da san da nake maka a fim in zo in yi amfani da dama ta in tallata maka mutumin da zai ganin shine yake da alhakin hana a kashe ka ko kare dukiyarka da rayuwarka, kuma ya ƙi. Sannan idan ya zo ya ƙi, ni ɗan fim da na fito na tallata maka shi, ba zan kuma iya zuwa in ƙara gaya wa mutumin da tallata maka cewa ana fa kashe mutanen da na tallata maka su suka zaɓe ka ba. So su guji tallata 'yan siyasa in dai sun san 'yan siyasan nan ba na gari ba. Su yi ƙoƙari su mai da masana'antar su ta zama standard masana'anta, kamar yadda muke ganin kowace masana'anta ana yin ta cikin mutunci da mutuntawa. Su yi ƙoƙari su mai da masana'antar su masana'anta da take iya tsayuwa da kafarta, wanda talauci ba zai musu ƙaba ba kamar yadda ya musu a yansu dinga neman abu da gun siyasa ba. Shawari ɗaya zan ba su.
Amma ce talauci ne, duk da sun ce duk sun fi ƙarfin abin da ake ba su.
Eh, ai abin da ka fi ƙarfin shi, yanzu ni na fi ƙarfin shinkafa, ai ba za ka ganni a gun shinkafa ina karɓa ba a layi. Ƙarya ce, ba wanda ya fi ƙarfin ta. Wanda suka fi ƙarfin baka gansu ba. Kaga Ali Jita a wajen, kaga Ali Nuhu a wajen, kaga Ado Gwanja a wajen. Akwai waɗanda suka fi ƙarfin abun. Kaga Musu Bawo an fara a wajen, kaga MC Ibrahim Sharukan a wajen. Akwai wanda sun fi ƙarfin abun, an neme su su zo kuma su zo ba saboda sun fi ƙarfi. Duk wanda ya ce ma ya fi ƙarfi ka gan shi a wajen, ƙarya yake maka wallahi. Inda ya fi ƙarfi wallahi ba zai ci ba.